Assalamu alaikum masoyanmu maza da mata da ke faɗin duniya. Ni Salisu S. Fulani ina muku albishir cewa mun kawo muku wani ƙayataccen shiri mai suna Nihal, amma wannan shiri namu zai fara zuwa ne ranar Asabar, wato 12 ga wannan watan da muke ciki, a channel ɗinmu mai suna Dausayi TV. Don haka kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin kallon wannan shiri. Zai dinga zuwa ne duk Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Kada ku manta, Dausayi TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Meye Asalina na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Hannu Baba ya ɗaga mata cak ta tsaya tana duban shi ya ce, kar ki je Amina, ki bar shi ya yi kukan shi. Hakan zai sa ya samu sassauci a cikin zuciyar shi. Kin san dai yadda fushin ɗan naki yake. In ba haka ba komai zai iya faruwa. Zama mama ta yi jiki a sanyaye tana jin kukan shi na ƙona mata zuciya. Amma dole ta haƙura don ta san kuka ma rahama ne. Gimbiya kam bata damu ba sai ma daɗi da ta ji don ta kula yaron nata akwai zuciya. Rashin yin kukan zai iya janyo mishi wani ciwon. Gara ya yi ko zuciyar shi za ta yi sanyi. Shiru duk suka yi kowannensu da tunanin da yake yi. Malam Bello ne ya yi gyaran murya ya dubi Gimbiya da Baba Tsoho. Ya fara ba su labarin shi. Tun daga asalin shi da labarin 'yan uwan shi da kuma yadda aka yi suka tsinci Dina a cikin ruwa da shi da wata mata. Ya ci gaba da ba ta labarin rasuwar matar. Zaman Dina a wajensu kasancewar Allah bai ba su haihuwa ba. Matsayin Dina a yanzu, soyayyar shi da Ilham har ma da dalilin da ya dawo da sunan bai rage komai ba. Kuka sosai Gimbiya ta yi wanda ta jima ba ta yi irin shi ba, hankalinta bai ƙara tashi ba. Sai da Malam Bello ya kawo mata wata leda ya buɗe sai ga kayan cikin ledar sun bayyana. Kayan mamansu Mariya ne da ita Mariya ta sanya a lokacin da za ta bar masarautar saboda ɓadda kama don kar a yi saurin gane ta. Sai kuma wata sarƙar zinare ta ƙafa da kuma wasu ɗankunnaye na zallar azurfa, sai sarƙar wuyanta da ɗankunne da zobe su ma na zinare ne masu matuƙar tsada da daraja a yanzu. Wato Mariya ta mutu tun a lokacin da ta bar gidan ko kuma bayan wasu kwanaki ƙalilan. Allahu Akbar, Allah ya ji ƙanki Mariya. Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare ki. Allah ya kyautata makwancinki, Allah ya sa halinki na gari ya bi ki. Duk suka amsa da amin. Nan dai Malam Bello ya ta mata nasiha cikin ilimi da hikima har sai da zuciyarta ta yi sanyi. Sallama ta musu ta tashi ta shiga ɗakin da ta sauka cikin raunin jiki da na zuciya. Duk kallon tausayi suka bi ta sai dai ba su hana ta ba don sun san dole tana buƙatar kaɗaici. A haka suka wuni gidan shiru, sam ba walwala. Malam Bello da Baba Tsoho tun da suka fita sallar la'asar ba su dawo ba. Dama Aliyu tuni ya musu sallama ya tafi. Mama na ɗakinta haka ma Gimbiya. Dini ma tun da ya rufe kanshi har yanzu ba su sake jin ɗuriyar shi ba. Wannan abin shi ya fi damun mama a kan komai. Ko abinci ta kasa ci saboda kawai damuwar Dini. A ƙauyen Badarawa, Ilham ce kwance a cinyar Inna duk ta jeme ta rame kamar ba Ilham ba. Yayin da Ma'isha ke gefe tana wanke-wanke. Sai Umma Bilkisu da ke gyaran alayyahun da za ta yi dambu da shi. Inna ce ke lallaɓa Ilham a kan ta daure ta ci abinci kasancewar kwana biyu ba ta jin daɗi. Wanda ba komai ne ya haddasa mata ciwon ba sai damuwar da ta ɗora wa ranta na rashin masoyinta. Ga kuma Abba da iyayen shi na neman dawo mata. Sau biyu mai gari na kiran Abbanta yana ba shi haƙuri a kan abin da ya faru. Yana kuma ɗaura alhakin hakan da cewa laifin duk na Dini ne. Wai shi ya rinƙa yi wa Abba barazana a kan ya rabu da Ilham. To har yanzu dai Abban nata bai ce masa komai ba. Saboda ba ƙaramin wuta Inna ke buɗe mishi ba akan sam ba za ta yarda ya yi wa ‘yarta auren dole ba. Maisha ce ta dawo kusa da ita ta zauna ta dafa ta ta ce, haba ‘yar ƙanwata, don Allah ki yi haƙuri ki tashi ki ci abinci. Allah in ba ki ci ba ni ma duk wunin yau ba zan ci komai ba. Turo ɗan bakinta ta yi gaba tana ƙunƙuni don ta ji haushin kiranta da Maisha ta yi da ƙanwarta. Don a kullum sai sun yi rigima a kan hakan, kowacce ba ta yarda a ce ita ce ƙarama. Haka nan ba don ta so ba ta tashi suka fara cin abincin. Ita dai Umma Bilkisu na gefe sai harkar da take yi. Don ba ƙaramin haushi take ji ba in Inna ta sa Ilham a gaba. Tana lallaɓawa sai ka ce wata jaririya. Yarinya sai kafiyar tsiya.
Ita kuma Inna sam ba ta ganin laifinta, yanzu kuma in ta ce za ta yi magana sai abin ya dawo kanta. Shi ya sa take zuba masu ido. Assalamu alaikum suka ji sallamar Khadija. Amsawa suka yi, har ƙasa ta duka ta gaishe da Inna da Umma, sannan ta dubi Ilham ta ce, "Sista, ya jikin?" Yamutsa fuska Ilham ta yi ta ce, "Ba zan amsa ba sai yanzu kika ga damar zuwa duba ni. Tun da kika fita jiya ba ki dawo ba." Ta ce, "Ayya sista, wallahi ni ma jiya da ciwon kai na wuni. Shi ya sa ban dawo ba, amma a yi haƙuri kin ji ta wajena. Ai ba ma haka da ke." Umma ta ja tsaki ta ce, "Rabu da ita Khadija, dama can ba wani ciwo ke damunta ba, iya shege ne kawai don ta samu ana lallaɓa ta." Inna ta ce, "Haba Bilki, kwanan yarinyar nan 2 ba lafiya, amma za ki ce ƙarya ne? Ba abin da yake damunta. Wai anya Bilkisu ke da ya Mustapha kuna son yarinyar nan kuwa?" Ita dai Ummi bata ce komai ba sai ma dariya da abin ya bata. Nan ita ma Khadija ta sa hannunta suka ci gaba da cin abinci suna dariyar diramar Inna da Umma Bilkisu. Bayan sun gama Maisha ta shirya ita da Khadija suka tafi Islamiyya. Ita kuwa Ilham kwantawa ta yi, ai kuwa nan take bacci mai nauyi ya ɗauke ta, mai cike da mafarkan masoyinta Dini. Har dare gidan shiru, bayan dawowar su Baba ne Mama ta fito ta kawo musu ragowar abincin ɗazu. Don wannan tashin hankalin sam bai bari ta yi wani girki ba. Su ma kaɗan suka ci, kowannensu ya nufi makwancin shi. Da yake sai da suka yi sallar isha'i sannan suka dawo. Kuma har wannan lokacin Dini bai fito ba, Mama duk ta damu. Tana so ta san halin da yake ciki amma Malam Bello ya hana ta zuwa inda yake. A cewar shi Dini yana buƙatar kaɗaici a yanzun. Ta yi haƙuri har zuwa safiya. Dini kam sam bai yi bacci ba a wannan dare, zuciyar shi ta bushe sosai. Sai wasafa yadda zai yi da wannan azzalumin yake yi. Kuma ya ɗau alƙawarin wallahi duk inda ya kai mishi mahaifin shi sai ya nemo shi, sai ya gama mishi azabar da tun da yake a duniya bai taɓa jin labarinta ba. Matuƙar ya ƙi gaya mishi inda ya kai masa mahaifin shi. Haka dai ya yi ta tunane-tunane da ƙiyasta yadda zai yi da Bello har aka kira asuba. Bayan ya yi sallah ne wani bacci mai nauyi ya awon gaba da shi. Washegari sai 12 PM sannan Dini ya fito daga ɗakin shi. Zuwa wannan lokacin kuwa gabaki ɗayansu sun shiga damuwar rashin ganin shi. Ajiyar zuciya Mama ta sauke amma bata ce komai ba sai ma kau da kanta da ta yi daga barin kallon shi. Dariya ya yi don ya san ya mata laifi kenan. Zuwa ya kusa da ita ya kwantar da kanshi a kafaɗunta. Cikin shagwaɓa ya ce, "A yi haƙuri Mama, ba zan sake ba kin ji?" Jan kunnen shi ta yi har sai da ya ƙara ta ce, "A kan me za ka rufe kanka tun jiya ba ci ba sha? A kan wani maƙiyinka kake ma kanka horon yunwa? Ai warewa za ka yi ka ci ka ƙoshi sai ka zauna ka yi tunanin yadda za ka yi da shi. Ba wai ka ɗauki damuwa ka ɗora wa kanka ba. Kamar ba Dini na jarumi ba." Gabaki ɗaya dariya suka yi, musamman ma Gimbiya da ba ƙaramin burge ta suka yi ba. Kana gani ka san akwai so mai tsanani da shaƙuwa a tsakaninsu. Ya ce, "Haka ne fa Mama, insha Allahu daga yanzu ba zan sake bari raina ya ɓaci a kan shi ba. Sai dai ni na ɓata ran shi. Tabbas ya yi abin da yake so a lokacin da yake so, amma yanzu lokacina ne. Tabbas duk randa na waiwaye shi ba zai ji daɗi ba." Mama ta ce, "Yauwa ɗan albarka, haka nake son ji. Yanzu tashi ka ci abinci. Aliyu ma ya zo neman ka tun ɗazun, ya ce yana ta kiran wayarka amma ba ka ɗaga ba." Ya ce, "I, ban ga kiran ba sai daga baya. Amma na kira shi, ana neman mu ne a ofis." Mama ta ce, "To maza ka ci abincin sai ka je." Tashi ya je kusa da Gimbiya har ƙasa ya duƙa ya gaisar da ita, cikin farin ciki take amsawa. Ya juya wajen baban shi ma ya gaishe shi. Haɗe rai baba ya ce, "Ka riƙe abarka, ba na so, tun yaushe kake nan baka tashi gaishe da mu ba sai da ka gama fira da uwarka sannan." Dariya aka yi, Mama Amina ta ce, "Malam kishi kake yi kenan." Dini ya ce, "Ayya babana, ka yi haƙuri, ka san ba na jure fushin mama, shi ya sa sam na manta sai yanzu." Baba ya ce, "Wato namu fushin kake iya jurewa ko?" Cikin dariya Dini ya ce, "A'a baba, a yi haƙuri." Baba ya ce, "Shi kenan na wuce. Maza ka je ka ci abinci to." To ya ce, "Yanzun kuwa." Duk sun ji daɗi da suka ga ya ware, dama shi ya sa suke jan shi da magana don suna so su ga ya ware a kan damuwar da ya shiga. Bayan ya gama cin abinci, duk da dai ƙarfin hali kawai ya yi don ya faranta wa iyayen nashi, in ba haka ba da komai ba zai iya sawa a cikin shi ba a yanzu. Ga wani son ganin Ilham da yake yi kamar ya yi tsuntsuwa ya gan shi a gabanta. Daurewa kawai yake yi amma tabbas yau ba zai iya ƙara kwana ba tare da ya ganta ba. Ya zama dole yau ya je ƙauyen.
Shiri sosai ya yi cikin kakin shi na soja, ya yi kyau sosai sai ƙamshi yake zubawa. Duk addu'a suka mishi da fatan alkhairi har ya kai bakin ƙofa ya juyo. Ya dubi Mama ya ce, "Mama, kina da saƙo ne? Kina da saƙo a wajen Umma Bilkisu? Yau zan je na gaishe ta, ina kewarta sosai." Farin ciki ne ya bayyana a kan fuskar Mama ta ce, "Ka ji min ja'irin yaro, kai dai ka ce za ka je wajen Ilham amma a daina fakewa da Bilkisu. Ka gaisar min da Inna da Bilkisu har ma da surukar tawa." Ya ce, "Kai mama, shi ne kike ta zuba haka a gaban mutane?" Yana maganar ne yana buga ƙafa a ƙasa wai shi a dole bai so ta yi maganar Ilham a gaban Gimbiya ba. Dariya mama ta ce, "Ka ji min ja'irin yaro, su waye mutanen?" Shi ma fita yana dariya, yana fita ya murtuke fuska kamar bai taɓa dariya ba. Ya fito wani baƙin gilas ya saka. Ko waye kai in dai kai arba da Dini a wannan lokacin sai ka tsorata. Motar shi ya shiga direct ya nufi ofis. Yau ma kamar kullum, zaune suke a tsakar gidan suna fira. Yaro ya yi sallama ya ce wai ana sallama da Ilham a waje. Cikin mamaki duka suka kalli yaron. Umma ta ce, "Je ka ce waye?" Ya ce to. Sai ga shi ya dawo ya ce wai an ce Abba ne ɗan gidan mai gari. Wata zabura Ilham ta ce, "Abba kuma? Je ka ce mashi ba na nan." Har yaron ya juya Umma ta kira shi ta ce, "Ka ce tana zuwa." Ya ce to, ya fita. Kallon mamaki Ilham da Maisha suka ma Umma. Umma ta ce, "Je ki don Allah ki lallaɓa shi ya tafi ya ba mu waje. Dan na san ko an ce ba kya nan ba zai daina damun mu ba. Ko ya tare a ƙofar gidan ya ce zai yi jiran ki." Haka nan ba don ta so ba cikin fushi ta ja hannun Maisha suka fita. Yana tsaye ya ci gayun shi irin na mutanen ƙauye da ba su waye ba. Ƙananun kaya ne a jikin shi, wando ja, rigar ruwan tsanwa. Sai ƙwambo yake yi, a dole shi ya haɗu. Abokan shi su biyu sai zuzuta shi suke yi suna mishi kirari. Nan fa ya shiga yi wa Ilham zuba kamar an buɗe famfo. Abin haushi abin dariya, wata maganar in ya yi har dukewa Maisha ke yi wajen dariya. Kamar daga sama suka ga motocin sojoji sun shigo kwanar da gudu sun ja wani shegen birki wanda sai da hanjin su Abba suka juya. Juya motar, mota biyar ce, huɗun duk buɗaɗɗu ne. Nan take sojojin suka fara durowa daga cikin motoci. Wata irin zabura su Abba suka yi. Kafin su kwasa a guje sai ga shi suna karo da juna tsabar ruɗewar da suka yi. Suna cikin gudun wandon Abba ya zazzago, ashe dama ya mishi yawa ne. Shi ne ya yi ɗan dabara ya ƙulle wandon, ai kuwa kafin ka ce me sai ga wandon shi a ƙasa. Bai tsaya bi ta kanshi ba ya ci gaba da gudun shi, arzikin shi ma yana da gajeren wando. Girgiza kanshi kawai Dini ya yi bayan ya gama bin su da kallo. Juyawar da zai yi karaf suka haɗa idanu. Kallon junansu suke yi babu ko ƙyaftawa, wani daɗi ne ya ziyarci zuciyar Maisha. Ta san yanzu damuwar 'yar uwarta ta ƙare. Sun jima suna kallon junansu kafin Ilham ta yi ƙarfin halin janye idonta. Zuciyarta cike da tsantsar farin ciki. Ji take kamar ta je ta rungume shi. Yanzu ma abin da ya hana ta ƙarasawa wajen shi shi ne, ta san halin shi baya son ko kaɗan a yi abin da zai ja mishi raini a wajen yaran shi. A cewar shi fa, don ita ba ta ga abin raini ba a nan. Cikin takun shi mai cike da izza da isa uwa uba mulki yake tafiya. Ya tunkaro inda suke tare yake da Aliyu. Aliyu ma ba baya ba, haɗaɗɗen saurayi ne sosai kamar Dini, har ma ya so ya fi Dini haske. Kana ganin su ka ga zaratan maza masu ji da aji da ƙuruciya. Zura mishi ido ta sake yi ganin ya ƙara mata wani sihirtaccen kyau. Ya yi haske, sai dai ya rame sosai, tausayin shi ta ji sosai. A zuciyarta ta san ba komai ne ya haddasa mishi wannan ramar ba, sai tashin hankalin da yake ciki. Yana ƙarasowa cikin fara'a Maisha ke gaida shi tare da yi mishi ya hanya. Shi ma cikin sakin fuska ya amsa mata da lafiya ƙalau. Cikin siririyar muryarta ta ce, "Yaya?" Sai kuma ta yi da idonta za ta yi kuka. Shi ma cikin muryar shi mai tsananin taushi da daɗin sauraro ya ce, "To sarkin rigima, me ye abin kukan?" Turo ɗan ƙaramin bakinta ta yi ba ta ce komai ba. Dariya Maisha da Aliyu suka yi. Aliyu ya ce, "Lallai oga dole ka rikice irin wannan shagwaɓa haka." Nan ma dariya Maisha ta yi, hararar shi Dini ya ce, "Ka fara ko?" "Afuwan oga," cewar Aliyu yana dariya. Nan dai suka gaisa sosai sannan Maisha ta shiga gida don shaida ma Mama zuwa na Dini.
Ba ƙaramin farin ciki mama ta yi ba da jin wannan albishir, don dama daurewa kawai take yi. Amma ta fi son ‘yarta da Dini a kan kowa, don ta san ba zai taɓa wulaƙanta Ilham ba har abada. Shimfiɗa ta yi musu kafin ta ba su izinin shigowa. Shigowa suka yi suka zauna, suna cikin gaisawa sai ga Inna ta dawo. Ai kuwa murna a wajen Inna kamar za ta goya Dini. Bakinta sam ya kasa rufuwa, sai faɗi take yi, "Ikon Allah, ‘yan albarka, yanzu kuke tafe?" Dini ya ce, "I Inna, Mama ta ce a gaishe ku sosai." Umma kamar za ta yi kuka ta ce, "Allah sarki Amina, wallahi ina kewarta sosai." Ya ce, "Ki yi haƙuri Umma, ai za ta zo nan ba da jimawa ba." Ta ce, "Allah ya sa." Nan suka zauna sai fira suke yi kamar ba surukai ba. Umma ce ta dubi Ilham ta ce, "Je ki buɗe masu ɗakin abbanki, sai ki zo ki kai musu abinci." To, ta ce, sannan ta tashi ta nufi ɗakin Umma don ta ɗauko ki. Dini sai binta da kallo yake yi ganin muguwar ramar da ta yi. Wani tausayinta ya ji ya tsirga mashi zuciya, ya san ba komai ke damunta ba sai rashin shi. Shi kanshi ya san Ilham na mashi wani irin so, tun bata san meye son ba. Kafin su tashi ya zayyana wa su Umma cewa ya samo asalin shi, yanzu haka maman shi tana nan tare da su. Ai kuwa nan take su Umma suka hau murna, sai godiya suke ma Allah. Ilham na ɗaki, jin wannan zancen ya sa ta tsilum ta fito tana sauraron su. Ai kuwa wani irin ihu ta yi ta zo gaban Dini tana wata irin dariya kamar wata sabon kamu. Ta ce, "Da gaske Yaya? Yaushe, a ina kuka ganta?" Haka ta yi ta jera mishi tambayoyi, ga hawaye a idonta ga kuma dariya tana yi cikin wani irin farin ciki. Wani santa da ƙaunarta ya ji yana ƙara ratsa kowane saƙo da lungu na jikin shi. Murmushi ya ce, "Zan gaya miki." Daga haka suka tashi suka nufi ɗakin Abban Ilham. Bayan sun ɗan ci dambun da Umma ta sa aka kawo musu, sun yi ƙat sai fira. Duk da Aliyu ne ƙarfin firar, don oga kam 'yan mulkin sun motsa. Su kwa dama ba mai yawan magana ba ne. Aliyu dai ganin shi kaɗai ke zuba ya sa ya miƙe ya ce, "Friend, ni zan je na ɗan zaga gari kafin ka fito." Kai kawai Dini ya ɗaga mishi. Bayan fitar shi ai kamar jira Ilham take, da sauri ta matso kusa da shi ta ce, "Yauwa yaya, ba ni labarin bayan tafiyarka da kuma yadda aka yi ka gane asalinka har ma da mamanka." Tana magana amma shi sam hankalin shi baya kan maganar da take yi. Ba abin da yake sai kallon ɗan ƙaramin bakinta. Yadda take yin maganar dimple ɗinta na loɓawa. Gwanin sha'awa, shi yasa sam baya gajiya da kallonta in tana magana. Dan ba ƙaramin son wannan dimple ɗin nata yake yi ba. Cikin shagwaɓa ta ce, "Yaya," da ɗan ƙarfi. Sai a sannan hankalin shi ya dawo kanta. Ya ɗago lumsassun idanun shi ya zuba mata su yana mata kallon, "Me kika ce?" Ƙara turo bakinta ta ce, "Yaya, me kake tunani kuma? Ina ta maka magana." Ya ce, "Bai shafe ki ba, kawai ki yi maganar ki." Nan ma sai da ta ƙara zumburo bakinta tana ƙunƙuni sannan ta maimaita mishi tambayarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.